Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Aliyu ya ce, "Shut up!" Ya daka mata tsawa. Ɗago face ɗinta ya yi suna kallon juna kafin ya ce, "Ƙarya kike yi, you love me, kina so na, kina so na, kina so na Hanifa, kuma wallahi ni Haidar ni kaɗai ne mijin Hanifa, duniya da lahira." A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. "You can even do your worst, amma wallahi ba zan sake ki ba. Shi wanda kike cewa zai yi suing ɗina, I don't care what he does, ya kai ni kotun ƙoli na duniya. I'm even ready na fuskanci ko meye a kanki." Kallon yadda yake huci kawai take yi, a hankali ta furta, "Let me go." Sakin ta yi ya ce, "Get out now." Kallonsa ta yi kafin ta ce, "You have no guts of chance. Saki kuma ya zama dole. Baki ji abin da na ce ba, ki fice min a ɗaki kafin ranki ya ɓaci." Tsaki ta ja ta fice tana hararsa. A zuciya ya jawo ta yana mata mugun kallo kafin ya ce, "Waye kike ma tsaki? Ni sa'anki ne? Dan kin ga ina biye miki ko? To ki ci gaba, idan baki da kunya, ki je wajen ɗan iskan mutumin nan, ki ga abin da zan muku da ke da shi. Oya, get the heck out of here." Kamar za ta tashi sama, haka ta fice gami da bankin ƙofar, tana tafe tana hawaye. Mami ta fito sashin Abba kenan suka haɗu da Hanifa. Baki sake Momi ke kallonta kafin ta ce, "Daughter, ya da kuka this early morning? Ko inna koro ki ta yi ne?" Rungume Mami ta tana share hawaye ta ce, "Mami, ba yaya Haidar ba ne? Ni zai ki ce ya sake ni wallahi. Na tsane shi." Ta soma kuka. Rarrashinta Momi ta shiga yi tana faɗin, "Ki ƙyale shi. Zai fito ya same ni. Dole ya baki takardar ki a yau. Wuce mu shige ciki ki yi break." A dining ta samu Sumi na breakfast, nan ta tsaya wajenta. Bayan Sumi sun gaisa da Momi, ta haye sama. Sumi ta kalli Hanifa ta ce, "Ke kuma jiya, shikenan da ka kawo wa baƙo ruwa, kika kai wa mijinki ko kika ƙyale bawan Allah?" Taɓe baki Hanifa ta yi ta ce, "Silly, ke wallahi I was kidnapped ne." Dariya Sumi ta yi ta ce, "I see, so are you guys fixing? So are you guys fixing?" Bata gama rufe baki ba, Hanifa ta ce, "Never, that will never happen." Dariya Sumi ta ce, "Kun fi kusa, an ce ba a shiga faɗan mata da miji. Ka ji kunya." Ta miƙe ta ɗau mayafinta da handbag ɗinta da ke bisa kujera a falo ta ce, "To, I'm leaving, zan tafi school." Hanifa ta ce, "Morning class kike da?" Sumi ta girgiza kai ta ce, "Wallahi registration ne ban gama ba, almost a week ina abu ɗaya, abun ba sauƙi sai a hankali." Jinjina kai Hanifa ta yi ta ce, "Su student ba, sai kin dawo, ni bari na shiga na yi wanka." Mami ce ta sauko ta miƙa wa Sumi key ta ce, "Ki duba ko Haruna ya iso ya yi dropping naki." Ta karɓa tana faɗin, "To Mami." Yana zaune a garden da newspaper a hannunsa ya hange ta tsaye a parking lot tana gyara files. A ransa ya ji daɗin ganinta har ya rasa dalilin haka. He just couldn't rest staring at her. Jikinta ne ya bata ana kallonta. Ai kuwa tana ɗaga kai suka yi ido huɗu. Murmushinsa mai tsada ya sakar mata, ita ma ta mayar masa da martani. Ta shiga takawa a hankali ta isa zuwa garden ɗin. Yana sanye cikin farar jallabiya. Kanta a ƙasa ta gaishe shi. Ya amsa yana kallon ta, face ɗinsa ɗauke da smiling. Ta yi masa kyau cikin atamfa riga da skirt green mai zanen ganyen rogo yellow. Ta yafa yellow veil. A taƙaice dai ta yi kyau sosai. "Dama ka tashi shine ka zo nan ka zauna? Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba mu san ka tashi ba ne, da an kawo maka break." "No, kar ki damu, ba yanzu zan yi breakfast ba. Har kin yi shirin school ɗin ne?"
Kai ta yi nodding ba tare da ta kalle sa ba. Ya yi murmushi da gefen bakinsa tana tuno masa matarsa Fauziya. They have something in common. Ya ɗago yana kallon ta, har lokacin idanuwanta na ƙasa, kafin ya ce, "Okay, to ya naga kin tsaya a parking lot, what are you waiting for?" Sai sannan ta ɗago ta ɗan kalli gefe ta ce, "Wallahi direba nake jira, kuma har yanzu bai iso ba." Samir ya rufe newspaper ɗin gabansa ya ce, "Shall I?" Ta ɗago tana dubansa da mamaki. Ɗaga mata kai yayi ya ce, "I can drive you idan ba za ki damu ba." Da sauri ta shiga girgiza kanta tana faɗin, "A'a, haba dai, you don't have to do that. Sai zai zo yanzun nan." Miƙewa Samir yayi ya ce, "I insist, I insist, please don't reject my offer." Murmushi ta ce, "Bari na sanar da Mommy first," sannan ta shige ciki. "Mami, wallahi ba ni na sa shi ba, shi yayi insisting," Sumi ta faɗi a shagwaɓe. "Okay, fine, ki ce masa yana dawowa ya shigo har ciki ya yi breakfast. Ku je, Allah ya tsare hanya." Fuska ɗauke da fara'a ta fice tana faɗin, "To Mommy." Yana hango ta ya kunna motar da ta basa key ɗin ya fito da ita, nan Sumi ta shige suka hau hanya. Suna tafe ya ce, "Ina sauraron ki, ina muka nufa?" Nan ta shiga masa kwatance har suka isa Bayero University. Da sallama ya shigo falon Abba, duk da tunanin yadda zai fuskanci iyayen nasa da yake yi, don rabansa da su tun jiya isowar su Hanifa. Sanin darajar sallama ce kawai yasa suka amsa masa. Haidar ya nemi can ƙasan kafet ya zauna. Ya soma gaida Abba da ke breakfast, ga Mami a gefensa tana taya sa. Sai da Abba ya ɗibi kusan mintuna 3 masu kyau, sannan ya amsa da ƙyar, don Haidar har ya cire rai Abba zai amsa masa. Don Haidar har ya cire rai Abba ba zai amsa masa ba. Mami ma da ƙyar ta amsa gaisuwar nasa a ciki-ciki. Shiru ne ya biyo baya, sai dirin AC da sautin TV ne kawai ke tashi. Haidar ya miƙe a hankali zai fice. Abba ya ce, "Zo nan, Haidar." Ba musu ya dawo ya zauna. "Ina maganar da muka yi ne? Ina maganar da muka yi jiya na takardar sakin Hanifa? Ka bani yanzun nan." Zaro ido waje Haidar yayi ya ce, "Abba, please Abba, don't do this to me. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ita ba." "Da Allah rufe wa mutane baki.
Kana tunanin za ka ƙara raina mana hankali ne? Kana tunanin za ka kuma manipulating ɗinmu ne kamar yadda ka yi da? Tun kan ranka ya ɓaci. Ka kawo takardar sakin nan, don ‘yata ta gama zama da kai, cewan Momi. Abba ya ce, "Na ma riga da na gama magana. Za ka bani takardar sakin Hanifa, like it or not, don I will not force her to be with you again. Zaɓi na gare ta. A ran da ta gama idda, ta kawo min wanda take so, zan aura mata." Kamar daga sama suka ji muryar Inna tana faɗin, "Yo wani idda kuke magana? Ai babu iddarsa a kanta. Jika ta sabuwa take fil a leda. A yau ya sake ta, gobe za ta auri Yolan nan. Don ƙari maƙari." Wani kallo kawai Haidar yake yi wa Inna, ya ma rasa ta cewa. Abba da Mami kam mamaki ne ya kama su da kuma kunya, amma ba su ce komai ba. Inna ta watsa wa Haidar harara ta ce, "Ƙarya na faɗa da ka wani kafe ni da idanuwa? Ka Musa mana idan ƙarya ne. Dama jira nake gari ya waye ka bata takardarta ko na maka ka a kotu." "Abba, ni dai wallahi ina son matata. Dan Allah Mami ki sa baki. Wallahi I love her." Don't even listen to this woman. She is saying things out of anger. Please Abba, don't separate us. We both love each other. Ka gama ƙaryar turancinka da za ka yi, amma saki kam kamar an yi an gama. Inna ta faɗi tana zama bisa sofa. Abba ya dubi Mami ya ce, "Kira min Hanifa." Mami ta miƙe ta fice kiran Hanifa. Abba ya dubi Hanifa da ke zaune kasan kafet gaban Inna, sai faman wasa da yatsun hannunta take yi, ya ce, "Mama na, kar ki damu, I understand you. Kar ki ji nauyin faɗa mana abin da yake zuciyarki. Babu wanda zai sake saka ki abin da baki so. Idan kika ce baki son ci gaba da zama da Haidar, dole ya sawwaƙe miki. Har kullum ke ɗiya ce mai biyayya. Allah ya miki albarka. Hakika kin mana biyayya, mun miki aure babu saninki. Ko da kika sani, kika ce kin ji kin gani kin yi na'am da zaɓin mu. Wannan biyayya da kika yi, Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya kuma baki ‘'ya'yaye waɗanda za su yi miki fin haka." Gaba ɗaya suka ce amin idan ka ɗauke Haidar da Hanifa, waɗanda ke ta sake-sake a cikin zuciyoyinsu.
Ke nake saurare mamana, kina son ci gaba da zama da Haidar a matsayin miji? Ɗago kai tai tana kallon Haidar, shi ma ita yake kallo, gaba ɗaya ya wani susuce kamar ba shi ba.
Da sauri Inna ta ture ƙeyar Hanifa daga barin kallon Haidar. Girgiza kai Hanifa ta shiga yi ba tare da ta iya cewa komai ba. Abba ya dube ta, duk ta basa tausayi, kafin ya dubi Haidar ya ce, "Aliyu." Haidar ya ɗago kai a zabure yana duban Abban, jin ya kira sa da asalin sunansa, kafin Abban ya ci gaba da faɗin, "Ina so ka bani takardar sakin ɗiyata yanzun nan." Kamar saukar aradu, haka Haidar ya ji saukan maganar Abba. Ya nemi yawun bakinsa ya rasa, duk da sanyin esin da ke ratsa cikin ɓargo da tsokarsa bai hana sa jin zufa ta karyo masa ba. "Kai ake jira, zaki, maza rubuto ka miƙo mun mu fara shirye-shiryen biki," cewar Inna. Haidar kam bai ma gane me ake cewa, he is completely lost. Tsawon da Abba ya daka masa ya dawo da shi daga duniyan da ya tafi. "Na'am Abba." Rai ɓace Abba ya ce, "I'm pretty sure ka ji abin da na ce, ka bani takardar sakin ɗiyata." Abba, please don't do this to Abba, please don't do this. I beg of you. Abba, don't let this happen. Abba, Allah ma fa baya son saki. Abba, ina son matata. I can't do without her. Abba ya ce, "Au, sai yanzu ka san da wannan?" "Na sani Abba. Na sani Allah baya son saki, amma shi ya halatta saki. Duk auren da akwai cutarwa a ciki, saki ya halatta. Ka zalunci 'yar marainiyar Allah, ka salwantar da rayuwanta, and now you are expecting me na sake damƙa maka ita ka kashe ta? You must be stupid. Come on, rubuta mata sakinta yanzu nan ka bata, let her be free." Girgiza kai Haidar ya soma yana faɗin, "Abba, no, please no, Mami, say something please. Haba mami na, ke ma kin bar sona ne? Please don't do this." Miƙewa Inna ta ta riƙo hannun Hanifa ta dubi Haidar ta ce, "Idan ka gama dogon turancin naka, ka aiko mana takardar namu, ko ka ji sammaci a kotu." Sannan suka fice. Momi kam ƙwallar da suka ciko idanuwanta ta shiga ƙoƙarin maidarwa. She never want this to happen. Ta so Haidar da Hanifa su yi rayuwa ta har abada a matsayin ma'aurata. "Ba za ka kuma mai da ni mutumin banza ba. Ka ji na faɗa maka. Na baka nan da gobe ka gama jimaminka sannan ka kawo min takardar. Idan baka rubuta takardar nan ba, ni da kai ne." Daga haka Abba ya miƙe ya nufi sama. Momi ma ta bi bayansa suka bar Haidar kamar an dasa dutse. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake iya ambato. A fili ya furta, "Kai, ina, no, no way, that cannot happen. I can't lose her. She is my whole life." Miƙewa ya fice, dama already car key ɗinsa na aljihunsa, ya nufi parking lot. Daidai nan ya haɗu da Samir yana parking ya dawo daga kai su mai school. Kallo ɗaya Haidar ya yi masa ya watsa masa wani mahaukacin naushi. Kallo ɗaya Haidar ya yi masa ya watsar da kai don wani mugun mahaukacin haushin shi yake ji, ji yake kamar ya kai mishi naushi. Sarai Samir ya gane Haidar shine jiya ya punching ɗinsa a hanci ya dake, don Sumi ta sanar da shi tsakanin Haidar da Hanifa. Ƙarasawa Samir ya miƙa wa Haidar hannu alamun su yi musabaha. Wani mugun kallo Haidar ya watsa masa kafin ya ce, "Let me make this clear to you. Hanifa is my wife. Don't you dare think of getting her. Idan kuma taimako ka yi, an gode. Please ka koma inda ka fito. We don't need you here. She is already happy with her husband. Wallahi kai gigin shiga between us, sai na kashe ka. Mark my word." Daga haka Haidar ya binciki motarsa ya fice a guje kamar zai tashi sama. Kallo Samir ya bi motar da shi har ya fice kafin ya murmushi ya ce, "Allah sarki love, love is giving this guy a difficult time." Taɓe baki yayi ya girgiza kai kawai ya wuce. Yana fita ya shiga neman layin Saif. Saif ya ɗauka yana faɗin, "Sojan C, how far?" Haidar ya ce, "So far kai dai, where are you?" Saif ya ce, "Ga ni nan ina fitowa daga BUK, just dropping my wife. Daga nan office na nufa. Is anything happen?" Haidar ya ce, "Okay, mu haɗu a office ɗin." Saif ya ce, "Alright, see you then." Sannan ya yi hanging. Saif yana fitowa ya hangi motar Haidar a farfajiyar ofis ɗin. Ƙarasawa ya da motarsa inda staff ke ajiye nasu motocin, sannan ya nufo wajen Haidar. Gaisawa suka yi ta hanyar musabaha kafin suka soma tafiya suka nufi building ɗin. Saif ya buɗe fridge ya ciro drink mai sanyi ya ajiye gaban Haidar da ke zaune kujeran gefen na Saif. Gani yayi Haidar ya dafe kansa, bai ko ansa masa maganar da yake masa ba. "Haidar, where are you?" Saif ya faɗi yana taɓa tebul ɗin gabansa. Ajiyar zuciya Haidar ya sauke kafin ya ce, "What if I lost her? Kai, no, no, that cannot be." Saif baki sake ya ce, "Ka soma magana kai kaɗai ne? Wace ce za ka rasa?
Galala Haidar ya ɗago yana kallonsa kafin ya ce, "No, ba zan rasa ta ba. She and I are meant for each other. We gonna fix this insha Allah." Saif ya cire hular kansa ya ajiye bisa tebul ya soma dariya wa Haidar kafin ya ce, "What is all this, Nebi? What is all this, Nebi? Haba, kai kuwa, kar mace ta sa ka zare, na san ba zai wuce akan Hanifa ba." Gajeren tsaki Haidar ya ce, "This is not funny. Yeah, it is obvious it is about her. Could you imagine su Abba are asking me to get her divorce?" Saif ya kuma sa dariya sannan ya ce, "So, isn't what you want? Ka mance ka sha faɗa min you never love her, you will never fall for her, this and that, blah blah blah." "Enough dalla malam," Haidar ya katse sa kafin ya ci gaba da faɗi. "You never take things serious. Idan ba za ka taya ni neman way out ba, then fine. Sai na yi tafiyata." Saif ya ɗan daina dariya kafin ya ce, "Haidar, gaskiya this is pretty complicated. Dama Hanifa tana son ka ne, dama Hanifa tana son ka ne da and who told you ba ta so na? Stop talking silly." Ya miƙe gami da ɗaukar phone ɗinsa yana faɗin, "I must find a way out. I can't lose her. She is mine." Saif dai kallonsa kawai yake yi kafin ya ce, "Har za ka tafi?" Ba tare da ya kalle sa ba ya ce, "Yeah, zan bar ka ka yi aikinka." Ƙarar da wayarsa ta yi ne ya sa shi yin shiru. Aisar ne mai kiransa, ya ɗan yi tsaki kafin ya ɗaga. Har yanzu dai ba su koma normal da Haidar ba. A ɗan taƙaice suka gaisa kafin Aisar ya tambaye sa Hanifa. Dan Haidar ya sanar da shi an same ta tana gida. Hamdala Aisar ya yi, sannan ya sanar da Haidar ya ɗauki leave na sati ɗaya, yanzu haka yana Zaria shi da mom ɗinsa sun je ganin family. Haidar ya ce, "Good for you." Haidar bai jira sun ja hira ba, ya yi masa sallama. Ya kalli Saif da ke fito da file ya ce, "To civilian, ni na wuce, sai ka ji ni." Saif ya miƙe yana saka hularsa har waje ya rako Haidar bayan ya basa baki kan cewa komai zai koma normal insha Allah. Yana gama parking a harabar gidan, kai tsaye ɗakinsa ya wuce ya kulle kansa yana tunanin solution. Ahmadu Bello University Zaria. Horn yake ma 'yan matan da ke tsaye bakin titi gefen wani business center inda masu sayar da recharge card suke yi, amma ko a jikinsu, yadda ka san ma ba mota ba ce ke musu wani haka suke yi. Waya na manne a kunnensa yana faɗin, "Gani cikin school ɗin, but ban san ta yadda zan same ka ba." Daga ɗaya ɓangaren mutumin ya ce, "Just keep going slowly, yanzu zan fito." Ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce, "Kuna ji ana muku horn kuna tsaye?" Da sauri Sadi ta katse ta ta hanyar faɗin, "Ke fa Rashida, wallahi haka kike. To meye laifi idan mun tsaya a shoulder? Na ga dai ba kan titi muke tsaye ba ko? Idan hanya ta masa kaɗan ya tashi sama mana. Wallahi ba mu barin wajen nan sai mun gama loda katinmu." Aisar cikin ƙuluwa ya fito da kansa da ta glass ɗin window yana ƙara danna musu horn da iya ƙarfinsa. Take biyu daga cikin 'yan matan nan suka juyo su ma a hasale, banda Sadi wacce take faman saka kati a wayarta. Rashida da Fadila har suna haɗa baki wajen cewa "Wow", mai motar da motar ya burge su. Ganin sun yi tsaye suna kallon sa ya sa shi jan tsaki kafin ya ce, "Are you guys deaf? Ko ba ku gane horn ne?" Sosai abin ya bawa Sadi haushi, jin mutumin nan yana masu Fadila masifa, su kuma suna tsaye sun yi shiru.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.